الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau rana ta 28 daidai ga watan Ramadan, Juma'a kuma Juma'a ta ƙarshe a wannan wata mai albarka. To yau rana ce ta dama kawai jawabin rufewa ne. Tafsiri an riga an karkare jiya, har mun roƙi wasu cikinku su riƙe mana aya ta nawa muka kwana a suratu An-Nisa, suratul Ma'ida, sura ta 5 aya ta 5, inda muka tsaya kiran jiya. Haka ne? So ku riƙe biyar biyar, wannan kan ya zama kamar adireshin ganewa. Haka su ma waɗanda muka tsaya a tafsirin turanci a nan asibiti, mun ce su masu taimaka su riƙe mana, in Allah ya ƙaddara mun kai baɗi domin ɗorawa inda aka kwana. To yau jawabin rufewa ne, kuma a ɗabi'ar jawabin rufewa ya ƙunshi muƙaddima da godiya da kuma nuna jinjina da farin ciki ga 'yan uwa waɗanda kusa da nesa, maza da mata, wanda suka taimaka mai irin wannan aiki na alkhairi kamar yadda aka yi a kusan ko'ina. To sai dai kafin haka za mu ba da damar tambayoyi, sannan sai mu je ga bayanin. Sannan cikin kundi na sai na hango wasu baitoci da na rubuta kamar guda 13 da na sa masa suna wato bankwana da watan alkhairi, watan nagarta, watan falala. Na rubuta wannan baitoci ne da larabci wanda suka kare da lamiya da la la la. Sannan na cire wani baitin, za ku ji me na faɗa, tun da bankwana ne da Ramadan da baitoci na larabci, ɗaliban Arabiya cikinku kila su iya haddace mai na rubuta. To kafin haka ina tambayoyin da muke da su.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya sa gama lafiya.
Amin.
Ga tambaya daga ba'adin 'yan uwa da suka turo ta hanyar voicemail kai tsaye. Ga yadda take tambayar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya samu lafiya. Ya jikin kuma ya zafin nan ya ibada, Allah amsa mana. So magana da nake so ne ma ko fatawar da nake son da Allah ya tambayi malam a ranar nan, da kuma sai na dan shiga wasu abubuwa ba ma ba shi ne abin da ya faru, wani yaro ne, kani ne a gurin, to sai kasance matar suka samu matsala da ita, ya dawo gida sai ta da ita, sai ta da yara ta bi sana ina, sai yara suka ce ai kullum dama haka take, in ya fita sai ta fice wata. To ya fito waje yana zagayawa wallahi sai same ta da wasu samari suna hira, kawai ana zaune ana hira akan layi, suna matsayin matar shi. Har ya zo da kusa da ita wata san ya zo ba, sai sa hannu, sai akwai headphone a wurin ta, sai fuske headphone ɗin da wayar da ke hannunta. Yana duba sai ga wata waya ce Android a hannun ta, ya ce shi bai ma san tana da Android ba, don bai saya mata Android ba, ƙaramar waya ce saya mata. Saboda haka wurin ta taso za ta mai rashin kunya, ya mare ta kawai ta gida. Yana zuwa abin mamaki ya buɗe wayan nan, sai dinga ganin abubuwa na tashin hankali a cikin wayan nan. To daga cikin abin da ya gani tashin hankali a cikin wayar shine tana gaya wani saurayin ta cewa faɗansa fa na biyu ko ba ɗan mijinta ba ne, ta ce shi wannan ƙanin nawa ɗan shi wancan saurayin nata ne. To wannan abin shine ta mai da hankali da zai samu baba ta shi ke gaya mata, baba ta ce cewa ai sai dai abu wannan magana. Na sa baba ta shi ma ne mata magana ce ya kamata gaskiya maganar nan tana da girman da ya kamata a kai ta kotu, bai kamata ya zauna da ɗan da ba nasa ba ne. Sai ce ita dai ba ruwan ta a wannan magana, amma an ji ai ta lokaci tun da dai da kowa ya san a matsayin ɗansa ne. To ni kuma sai nake ganin wannan ai hujja ce a hannunsa mai ƙarfi, tun daga ita da muryarta tana bugawa tana gaya saurayinta cewa ɗan shi ba nata ba ne ya saurayi, ba nasa ba ne ya saurayi nata ne. To shi ne nake sannan Allah da ma a samu karmala a kai, shin ya halatta a yi wannan uwar tasa biyayya a wannan lokacin, ya zauna cewa zama da ɗan da yake zargin ba nasa ba ne tun daga mace ta faɗa da kansa, ko kuwa a haƙuri zai iya ci gaba da zama da shi wannan ɗan a matsayin ɗan nasa? Dan Allah ka daure ka yi wa malam wannan tambaya don mu san abin da ake ciki. Idan har ya halatta shi kenan ba shi haƙuri, ya haƙuri ci gaba da zama da yaro. Idan kuma bai halatta a biyayya ba, to ba san yadda za a ɗauki Na shari'a, domin bai kamata ni a tsaya ina zauna da ɗan da yake ba ɗansa ba ne matar shi ta faɗa. Assalamu alaikum, na gode sosai, ya karɓa lafiya.
To, kun dai ji wannan tambaya wadda gaskiya take da tana sosa zuciya. Wallahi babu daɗi a ce mutum matar shi ta aure kuma garin leƙe-leƙe ya ji tana cewa tana gaya ma wai saurayinta. Mata aure ce fa? Cewa ɗansu na biyu ai ba na namijin ba ne, nashi ne shi wannan saurayin nashi. Duk mutum mai mutunci in ya ji wannan hankalin shi zai matuƙar tashi ya dugunzuma, ya rasa mai ke mai daɗi. A nan akwai wata ƙa'ida da suke cewa al'iƙararu aula mina shuhud. Al'iƙarar aula mina shuhud. Furuci da mutum ya yi, ai baka buƙatar shaida kuma ai. Ko kuwa? Mutum ne ya ce, eh shi ya sata, to kuma ka ce ina shaida? Ai ya furta ai. To nan inda ya sami furuci daga leƙe-leƙen da ya yi ya samu a cikin wayarta ga abin da ya ji. Wannan zai zama shaida? A ƙwarai, tunda ai kayanta ne, kuma watakil ba ta san za a kai ga gano wannan abin da ta naɗa na bayani ba. Kuma mai yiwuwa ita ma ba ta yi musu ci a ƙarya aka yi, a to muryar waye, sautin waye, kuma wayar ta waye. Kuma gashi an gaya mai cewa in dai ya fita ita ma takan me takan fita. To yanzu maganar ita ce, ita uwar ta ce ita wannan magana fa a batta kawai. Sai mu ce a'a mama, ba za a batta ba. Ai tun da abu ya fito fili, ta yi ikirari ɗa ba na aure ba ne. Shari'a na cewa haramun ne ka shayar da shuka ruwa wadda ba kai ka dasa ta ba. Tun da ya bayyana, yau da ba a san da wannan ba shi kenan magana ce ba magana tone-tone. Ya yi kama da a gurguje wani ɗan uwa da ya gamin shekara ta 2013 a Makka, ya ce da ni a wata unguwa an yi mutumin da ya auri mace, tana shigowa gidan da kamar ya ce da ni ko ƙasa da wata 4 ne sai ciki ya bayyana. Sai ce wance cikin nan ba na ta ce wallahi ba naka ba ne, ba na musu, ba naka ba ne. Ta ya aka yi? Ta ce kaji kaji kaji, amma na yi tuba har ga Allah, kuka kamar raina ya fita, na rasa yadda zai ka rufa min asiri. To kaga da bambanci da wannan. Yace tun da kin tuba na rufa miki asiri. Ya kuma gaya min, ya ce kwanci tashi sai ta haifi wannan ɗan. Sai shi mijin kaga za a ɗauka ɗan waye, sai ɗauki ɗan ya je masallacin unguwarsu da asubahi ya sa jinjirin a cikin kwali na madarar ta luna. Wannan a maka yi ban labari 2013. Ya ce malam asubahin farko da ya duba gaba mai kallon shi sai aji jaririn, shi ma sai shiga masallaci. An gama sallah kenan yaro sai fara kururuwa. Da liman da mutane suka ce ya muke jin kukan yaro, wane ne? Shi ma ce eh wallahi kukan yaro ya aka yi haka. Tana ka ɗu sai aka je gun yaro. Sai ce to da Allah liman da jama'a ku zama shaida, wannan yaro zan ɗauke shi a matsayin ɗan gidana. Kun gane hikimar shi? Ya rufa mata asiri? Kuma ya ce ya ɗauki yaron a matsayin ɗan gidan shi, ba ɗan shi ba ne amma. Kuma kowa ya san ba ɗan shi ba ne. To kaga da wannan hikimar ita kaga an kare ta daga wannan wani to ai al'amarin bai fito ba, nan ko lamarin ya riga ya fito. Har ya ce da ni kwana biyu mutumin sai ya mutu. Wai sai ce sun yi mafarki sun gan shi, ya Allah maki ce wallahi Allah ya mutunta ne ya bani aljanna a mafarkin da yi. Allah ya tabbatar da haka alkhairi gare shi. Wannan na ba da misali a matsayin da bambanci tsakanin wannan, amma yana faruwa irin haka. Da haka magana ko a ma uwa da'a sai mu ce a'a. Ce Allah za mu yi wa da'a a ce mama tun daga abin da ya bayyana. To baya domin kika ce mu yi shiru, to ai ba zai taɓa samun kwanciyar hankali ba. Tun da ya san ba ɗan shi ba ne. Kamar kin tilasta shi abin da Allah ya hana. To abin da ya kamata kenan a yi da za a yi a ɗau mataki a nuna cewa ɗan nan ba na aure ba ne, in raba zai ta yi, in kuma ta haihu daga baya a taƙaice dai ba za a bi uwa ɗa'a ba a irin wannan yanayi, saboda akwai saɓo da kuma kaucewa daga hanya ƙarara. Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya karɓi aikin malam.
Wa iyyakum.
Tambaya daga Babu gyaɗe-gyaɗe. Yake cewa malam, dangane da zakar fidda kai, idan sallah ta riske ni ba ni da abin da zan ba wa iyali na balle ne zakar fidda kan, menene hukunci na?
Shikenan ta faɗi a kanka. Zakar fidda kai farilla ce, amma baka da hali. Zakka na cikin shika-shikan musulunci guda biyar? Eh? Zai yiwu a samu musulmi har ya mutu bai taɓa zakka ba? Kuma ya laifi? Hajji baya cikin shika-shikan musulunci? Amma a iya samun musulmi har ya mutu bai aikin hajji ba? To kuma ya laifi? Ashe matsala ce ta ainihin la yukallifullahu nafsan illa wusaha. To haka ita ma zakar fidda kai. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi.
Wa iyyakum.
Dan uwa ne yake tambaya, yake cewa a hudubar da ta wuce ta wancan satin an yi bayani inda malam kake cewa a wannan Lailatul Qadr ne ake yin budget, in aka ga dama a ce budget kasafi daga Ubangiji. Yace to malam, idan aka gwama da waɗanda suke cewa a nisfu Sha'aban ne ake yi, ya zancen yake ne?
Ba su da dalili. Ba dalili. Allah ya faɗa a ƙur'ani Sura mai lamba 44, ya ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursilin. A cikin alƙadar ne ake yin kasafin duk al'amari Hakim. Saboda haka ba dama ka ce ainihin rabin Sha'aban ne. Wannan ina hadisi aka, ina dalili? Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa Aminu Bauchi yana tambaya, yake cewa malam, ni ƴaƴana ba sa tare da ni. Shin ni zan cire musu zakar fidda kai?
Ai ka ƙara magana tunda ka ce ‘ya'yana. To kuwa tunda har sun danganta zuwa gare ka, da duk tsalla-tsalla ta ƙare kuma. Ga mata malam za ka fidda musu. Eh, sai dai idan misali inda suke in kun yi da su ka ce to da Allah tunda suna wurinku ku fidda musu, to shikenan. Amma yayanka ne, kai ne a haƙu da ka fidda musu. Allah ya sa mu dace. Shikenan ko? Na san ranar amsa tambayoyi ne. To kuma na da bayani akan interfaith ko da a gurguje. Sannan kuma akwai magana akan karanta baitocin nan, sannan finally bayani kuma na rufewa. Za mu yi kewan fuskokin nan masu tarin albarka. Za mu yi kewan ku ƙwarai da gaske. Wannan dandazo da magamami da balbela da cincirin do. Wanda duk kun zo saboda Ƙur'ani ne. To Allah ya tara mu aljanna haka. Mu haɗu aljanna muna cewa ai mun haɗu lokacin tafsiri, muka ce eh wallahi kuma misali. Allah ya tabbatar da alkhairi. To ban sani ba ko mu ƙara tambayoyin kaɗan ne kafin abin nan. To bismillah malam. Alaikum salam.
Ƙarin bayani game da zakar fidda kai. Misali, mamaci ne ya rasu da iyalansa, to iyalan gidan su suke haɗuwa manyan su ciyar da 'yan gida. Wajen fitar da zakar fidda kai ya abin zai kasance?
Kamar ba mu ce gaba. Me kake cewa ne? Sake bayani da Allah.
Mai gida ne Allah ya masa rasuwa da iyalansa a gida.
Na'am.
Su wajen ciyar da su a gidan, ya manya daga cikin gidan su suke ciyar da 'yan gidan gaba ɗaya. Idan an tashi fitar da zakar fidda kai, su wa'inda suke ciyar da su su ne za su fitar ko kuwa?
Na'am. Eh, to ai su ne kamar makofi ko a matsayi suke kan kujerar mahaifinsu ai. Ya kware da gaske. Duk ba tushensu ɗaya ba ne? Mhm. To, ina gani ka sake tambayoyi guda biyu. Su sai mu tsaya ka. Rubutattu muka fi sau tukun, amma za mu ba ku dama ta baka misali kafin abin nan. Bismillah malam.
Malam, game da zakar fidda kai. Yace ya halatta a fitar kafin ana kamar kashi gari idi haka. Saboda gudun kar ka rasa sallah, kar ka garin fitarwa ka je ka fitar da shi a makare.
Da ka halarci huɗu mu yau da tare da kai muka yi sallar juma'a da kila baka yi tambayar nan ba ko? An yi bayani daki-daki. Ya halatta a fidda zakar fidda kai kafin a je sallar idi da kwana ma biyu. Wasu suka ce ma farkon Ramadan ka fita. Kawai ka ce to wannan abincin Zakar konona ne misali, kara iyali su taɓa shi misali. Amma za ka iya fidda zakar fidda kai kwana 3 kafin wato sallah ta yi. Na fatan gane ko? Sannan in ka fidda zakar fidda kai ka bari ka aje a wurin da aka sace, to sai ka biya fa. Mutum zai biya ƙwarai, amma idan ka yi ma abun ajiya mai kyau, ba sakacinka ba, to ba magana addaman. Araftun? To ina gani tambayoyin ku bari tukun mu kammala waɗannan, muka zo inda hali sai ku sake jin abu da ke magana kan interfaith. Ai alƙawari ne. Yawwa, kalmar interfaith yau ai turanci ne, kuma abu ne guda biyu suka haɗu. Ita kalmar turanci tana da ɓangare kusan uku. Akwai abin da suke kira, kamar da larabci mu ce mujarradi, shine root. Akwai kuma ainihin wato ainihin majogalan farko, akwai mayafin ƙarshe. Majogalan farko suna kiransa prefix, prefix. Sai kuma kalma ta asali, sai majogalan ƙarshe suna kiransa mai suffix. Misali, idan ka ce ainihin faith, faith shine mai imani. To idan kana son ka ce mutum mai imani, sai ka ƙara ful, faithful. To kaga wannan majogalar ƙarshe kenan, shi suke kira suffix, faithful. Idan kana son ka kore, ka ce ba mai imani ba ne, sai ka sa mayafin farko, ka sa un, unfaithful, mara imani. Ban gane ko kun gane ba. To shi na farkon nan shine kamar ka ce prefix. To nan idan ka ce inter, kalmar inter na nufin abu guda biyu da suke cin gashin kansu daban-daban, to su haɗu. Misali, idan ka ce jam'iyyun siyasa guda biyu, da jam'iyya kaza da jam'iyya kaza, tattauna zaman lafiya tsakaninsu ana kiransa inter-party dialogues, saboda kowace party tana cin gashin kanta. Ban gane ko kun gane ba. Amma in dai matsala ta cikin gida ne, ba a ce masa inter, sai dai ka ce intra. Kun gane? Misali, rigimar jam'iyya tasu, sai ka ce intra-party squabbles. Wai ita kanta musanta tukun filla-filla. Saboda haka interfaith, wato tattaunawa tsakanin addinai biyu. Wasu da suka ce kai, a daina cewa ma interfaith, sun ci gaba, a dinga ce interreligious dialogue. Tafiya ta tafiya suka ce kai, amma daina faɗi, a dinga ce me interbelief. Sabon zance wanda ke da currency, wanda ke trending, shine interpath. Suna nawa kafin aje ko'ina? Interfaith, interreligious, interbelief da kuma interpath. Mu je zuwa ne. Taro na farko da aka fara yi a birnin Chicago aka fara tun 1893. Daga 1993 zuwa yau shekara nawa ne? To daga 1893 shekara nawa kenan? 109 da aka fara taro na interfaith. Ƙungiyar da ta fara kuma manyan Yahudawan duniya ne da sauran masu ji da abin hannunsu misali, ƙarƙashin wata inuwa mai suna wato Parliament of the World Religions, Barlamanu Adiyanul Alam, wato majalisar addinan duniya. Su ne asalin interfaith, ba daga musulmi ba ne. Mu a musulunci muna da yadda muke kallon zama lafiya da duk mutumin da yake ba musulmi ba, kuma wannan ya ishe mu, ba buƙatar baƙuwar magana ta zo mana. Sai dai idan ka samu abu mai cike da hikima sai ka ɗauka. To amma mu bi maganar daki-daki tunda muna cikin jawabin rufewa ne. Kun fahimce ni? Wannan shine ainihin digon ɗan ba na farko Mai suna Parliament of the World Religions. Sun sake yin wannan taron a 1993. A yanzu haka ma za su yi kwanan nan 2023 ɗin nan a dai Chicago din a watan August. To bari ku ji asalin manufarsu. Akwai abin da suke kira vision and mission. Saboda komai ka yi shi da dalili da hujja. Daga cikin abin da za ka fahimci manufar samar da wannan haɗaka, kawai a zo a zauna lafiya. Suka ce ainihin mission mu, da Allah ku ji abin da suka faɗa. Suka ce, "Our vision, a world of peace, justice and sustainability." Abin da muke so kenan a samu a duniya. Musuluncinka a je shi in ka zo nan, kiristancinka a je shi. Ma'ana ba wai ba za ka yi ba ne, amma haɗaka ne don a samu zama lafiya, a daina yawan rigimu da kashe-kashe da sauransu. Kaga sai ka ce a zahiri abin da kamar kyau, sai dai lauje ne cikin naɗi, barandami ne ma cikin naɗi, ba lauje ba ne. To wannan shine vision ɗinsu, shine ainihin ru'ya, shine vision. Mission kuma risala. Duk ƙungiya kan ce ainihin ru'yatuna risalatuna, shine vision and mission. To kun ji asalin mission ɗin uwar duk wata interfaith a wannan zamani tun 1893 a Chicago. Duk wanda ke komaji nan ne ainihin uwar a Chicago. Kuma ka san dai ainihin birnin Chicago cibiyar Yahudancin duniya ce. Ni na je birnin. Idan ka wuce Indiana za ka keta Chicago, Illinois, sannan ka wuce ka je Milwaukee, a can yanki da suke ganin ita ce kamar cibiyar Fulani America. Na fata an gane ko? To da haka ga abin da suka ce vision ɗinsu, barka ji mission ɗinsu. Sai suka ce saƙonmu da muke duniya ta fahimta ƙarƙashin wannan harka na interfaith ko inter wace wace ce, wasu ma suna kiransa ainihin intertrialogue, ba ma interfaith dialogue ba ne, a'a, intertrialogue. Zan yi bayanin ko me suke nufi. Bayan kun ji ru'ya ɗinsu, mai suke hange, to sai kuma mission ɗinsu, menene suke so su. Sai suka ce, shi ma da Turanci suka ce, "To cultivate harmony among the world's religious and spiritual communities." To cultivate harmony among the world's religious and spiritual communities. Samar da wato jituwa tsakanin addinan duniya da waɗanda suke da alaƙa da addini, duk a zama abu ɗaya, amince da bambanci, kara da jini, a zauna lafiya. To kaga sai ka ce, eh, wannan abu ne kamar mai kyau a zahiri. Sai suka ci gaba da cewa, nan ne zaka ji matsala sosai cikin ƙarƙashin mai mission. Sai suka ce na biyu, to foster, da Allah ku ji, to foster their engagement with the world and its guiding institutions to address the critical issues of our time. Manufarmu, in ji shugabannin tafiyar, addinai su kankame wa tsarin da duniya take a yau. Ga turancin a rubuce ai, to foster their engagement. Me engagement? Musharaka ɗinsu, shigowansu cikin wannan harkar, to yayi ƙarfi amma bisa jagorancin duniya yadda take. Abin da ya ƙara fito da maganin, sai suka ce and its guiding institutions, hukumomin da ke tafiyar da duniya a yau, yadda suke kallon duniya a zama ɗaya ga sai ga abin da muke so. To haka muke so addinai a zo a tafi bisa wannan jagorancin duniya irin ta yau. To ba maganin ƙur'anin ka auren duniya ta yau, akwai inda masu ke cewa Allah babu shi, tunda akwai agnostics. Su agnostics su cewa suka yi, su sun kasa samun dalilin cewa ma Allah na nan, har yanzu ba su gano ba tukun. Agnostics kenan. Su kuma atheist cewa suka in yana nan ba ma yarda da shi ba, balantana babu shi. Su kuma humanist cewa suke yi, su fa duk wani abin da zai taɓa jin daɗin ɗan adam to ba sa tare da shi.
Saboda ya nemi mace kamar bunsuru yadda yake so, kar ka taka masa burki. Ya sha giya ya kwankwada ya yi marisa, ba jin daɗi zai ba, kar ka ce masa Allah ya hana. Humanist kenan. To waɗannan ba su ne duniya ke jagoranta a yau, ko suke jagorantar duniya a yau. Akwai ƙungiyoyin da ake kira LGBT, L lesbians, mata masu musaka, masu mai ake cewa maɗigo, a billah. G gay, masu luwaɗi, a billah. B bisexual. T transsexual. Mutum zai iya zuwa a haɗa masa jinsin namiji da mace shi kaɗai. Ci gaban duniya, a dasa masa farji na mace, a'udhu billah, da namiji bi ko sama da haka. To suna da yanci a yau, baka isa ka taba su ba. Suna da rana ta musamman da za su yi rally a New York ta America, kai ka isa ka taba su? To fa ita ce duniya ta yau. To abin da masu asalin samar da maganan ainihin interfaith ta farko da suka yi a can Chicago tun 89, gaban da suka ce, ka shiga ga abin da yake a fili za ka iya karantawa inda kana da turancin da za ka gane. Araftun? Saboda haka suka ce kawai ƙarƙashin vision, ƙarƙashin risala, abin da suke buƙata kenan. To duk mai hankali in ya kalli wannan, to foster, ku sake je, their engagement, their din wannan so ake nufi addinai, ai addin su ne ka ce their, an gane, addinan a haɓaka wato ainihin cincirin ɗinsu, an gane ko, tare da yadda duniya take, duniyar da ke cewa a zamanin yau wato ya mace an takura mata, an zalunce ta a rabon gado, an zalunci ya mace a ce aure sama da kaza, duk fa manufar kenan. To amma me ke kawo takunkumi a fahimtar su? Addini. To a zo a haɗu a ce duk ɗaya ne, amince da komai. Amma ba za a fara maka da farko ba, a fara tattauna saboda a zauna lafiya. Shine Sheikh Malami Sheikh Salul Fauzan Al-Fauzan, daga cikin manyan malaman Saudiya a rai a yau, yace hiwarul adiya, tattaunawa. Yaushe ne suka nuna mana ma adalci cikin a ƙasashen su? Sau nawa suka zudda jininmu? Sau nawa suka yi mana mulkin mallaka, suka ci mutuncinmu, suka ƙona, suka zagi annabinmu? A yanzu maganar malam kenan taƙaice. Da wahala ka shiga harka wani interfaith tare da manufar shine a zauna lafiya, a tattauna, a wayar da kan mutane, kaza kaza. Ai Qur'ani ya ce ta'alau ila kalimatin sawa. Za mu zo kan wannan. Ai so ake a kasa a yi maka waƙa cika tashi. An gane ko? An ce da kare ana biki a gidanku, ya ce me? In ga adalcin akar. Mu ga adalcin akar. Ku yi musulmi adalci a Kashmir. Kun yi musu a Bosnia Herzegovina? Kun yi musu a Libya? Kun yi musu a Iraq? Kun yi musu a ina? Kun yi a Syria? Sai yanzu kun yi a Philistine? Ba ku ki zana hoton annabi ku zagi annabi mu ba? Sallallahu alaihi wasallam. Har aka samu gwaraka tsakaninsu. Putin yana gaya ma Macron na Faransa, ya ce, ok, yanzu kai Macron kana fishi saboda an zana hoton Turai ta mutu. Sai ce kamance ka zana hoton annabi Muhammadu. Putin makafiri fa? Putin musulmi ne? Allah ya gwara kansu ne. Ya ce kai Macron yanzu kana fishi saboda an zana hoton Europe ɓangaren da ka fito, ka ce an ci mutunci. Ba in ji Putin da Allah, Putin musulmi ne? Putin na ina kenan? Sai ce ba ku ba ne ƙasarka aka zana hoton annabi musulmi Muhammad ka ce ‘yanci ne? Don me za ka yi kuka yanzu nan? To su ne suka fito da wannan tunani interfaith. A zauna, ai muka san me ake nufi da interfaith a musulunci, yaya ake yi? قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا. 364 سورة آل عمران آية 64. Allah ce gaya ma ahli kitab ku zo mu tattauna kan abin da shine asalinmu.
Asalin addinin Annabi Musa tauhidi, Annabi Isa tauhidi, manzo Allah ma tauhidi. Ku zo zuwa ga wannan asalin. To ina yake wannan asalin yau? To wannan shine mu interfaith in ma akwai. Su zo mu zo mu ce to ga abin da kuke ci. Shi yasa irin abin da su Deedat ke yi, wannan ba interfaith irin naku ba ne. Wannan keke da keke ne ya bayyana gaskiya, shi yasa suka kishi ai. Abin da Zakir ke yi kuma shi muke yi. Muna da fastoci abokanai a Lagos, muna dialogue da su, kuma Allah ka nuna musu kasawansu, Allah ya yi biji-biji da su, ƙasa-ƙasa da su, da dalili da hujja. Ina nufin Allah ka yi musu haka a dalilin dalili. Wannan ba shine interfaith irin na zamani mai wannan manufa ba. To kun ji manufar kenan tun farkon fari. Abin sai ya ƙara bayyana a 1950s. To tafiya ta yi tafiya, sai suka ce to ai idan kuka ce interfaith, mu muna maganar addinan nan guda uku. Sai suka zo da sabon suna, wai ana kiran sunan mai the Abrahamic faith. Sabon sunan kenan, Abrahamic faith, wato addiyanar Ibrahimiyya. Wai addinan nan guda uku na Annabi Ibrahim, da Yahudawa, kaga Judaism kenan, da Kiristoci, Nasraniya kenan, da mu Musulunci Islam, wanda wai suke kira Mohammedanism. Mu ba sunan mu kiran ba, sunan mu Musulmi. Ko ka iske ana kiran Kiristoci wai Masihiyun, kuskure ne. Duk malamin da ya ce Masihiyun ya saɓi Allah, tare da suna faɗa kuwa. Kirista su suka fara ƙirƙiro sunan Masihiyun, ba inda Ƙur'ani kira su Masihiyun, sunansu Annasara. Mun tsaya kan wani. Amma ganin da yake Ƙur'ani ya ce Almasihu, sai suka ce to ai mu nashi ne, shi yasa ake kira mu Masihiyun, sun rabo da shi. Amma Annabi Isa ya yi baran-baran da su, bara'ata dhi'bi min dam Yusuf, yanda kyarkeci bai taɓa Annabi Yusuf ba. To sai suka gamu da matsala. Wani professor na history a ɗaya daga cikin jami'an America mai suna Noah Hughes ko Hughes, a rubutunsa sai ke cewa, ya sa masa suna wato ainihin Betrayal of History, an ci amanan tarihi. Yaya za ku kira addinin nan guda ku ce Abrahamic, Yahudanci addinin Annabi Ibrahim? Sai ce eh, dalili saboda asali ai annabin Allah Yaqub ba dan Annabi Ishaq ba ne? Ishaq dan waye? To daga nan ake cewa yi addinin Ibrahimi. Yace mun ji zuwa ga wannan jallin, kila za mu ya daga muku kafa. Na biyu, Annabi Isa dan Maryam, Allah ya kara mai aminci, shi ma da ƙasa Annabi Ibrahim ne. So kenan karantarsa Ibrahimiyya ce. Ballantana Annabi Muhammad, millatu abikum huwa sammakumul khalas. To wai daga wannan mahangan ne wai suke kiran wai tafiyar the Abrahamic faith. To shi wannan marubuci ya ce a'a, kun yi kuskure. Saboda idan kuna nufin wai ku ja hankalin duniya, ai da Kiristoci da Musulmi da kaza duk ɗaya ne, saboda ga ita tun yaushe suka raba hanya, tun yaushe. Ya ce aƙidar Musulmi ba irin tasu bace ce, ta Kirista daban ne, ta Yahuda ba. Ya kawo misalai da yawa, ya ce da haka kun yi ma tarihi rashin adalci ku kira shi da suna kaza kaza, amma kuna yi ne saboda ku ja hankalin mutane a kaza. Wannan wa shahida shahidun kenan min ahliya, a cikin su abin da ya faɗa kenan. To ai mu a Qur'ani mai Allah ce, ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan wa ma kana. Allah ce a'a, Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, kaga ya karyata Abrahamic Foundation, ba Kirista ba ne, ya sake karyatawa. Hanifan musliman, koda sun yi da'awar haka. To amma akwai wannan sunan aka ce to ai duk asalin kuma ɗaya, kuna da ukhuwa Ibrahimiyya, Abrahamic Brotherhood. To da wannan ake turo ma wasu su tallata wannan abun, tunda akwai kuɗi ciki, akwai haɗuwa misali. Kuma da wahala mutum ya tafi a wannan, wallahi bai zama munafiki ba, saboda dole ne nasi ka kauce ma nasi. Domin daga cikin bayanin suka ce daga cikin manufar interfaith dialogue a yau, a zo a tattauna matsalar rayuwa kawai, a daina tashi hankali, a zauna lafiya. Kaga manufa ce mai kyau a zahiri.
Sai ɗaya yake cewa you cannot missionize, you cannot mission, ba dama ka karantar da addinin ka a wurin. Kenan inda za ka ja aya da ce ainihin inna ladhina kafaru min alkita ce a da Allah malaka kafaru, a ɗan kewaye ta. A to ai manufar kenan, sai mutum ya zama na ƙware-ƙware munafiki kafin ya zama to gangamin munafiki. To akan me? Lakum dinukum. Wa ya gaya maka cikin lakum dinukum ba zama lafiya? Shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da stages guda uku. Idan ka koma al'ahadul makki, zaman Makka, ai ce aka kufu aidikum, kar ku yaƙi. A wannan lokacin zama aka yi lafiya, kafirai su cikarin su ba babbaka, aka ce maka kaka yaƙi. Amma an yi jihadi. Jihadi ba shi ba ne yaƙi. Jihadi yana da faɗi sama da yaƙi. Ƙoƙarin rayuwa da addini jihadi ne. Ka haramta ma kanka cikin haram jihadi ne. Daga baya da aka koma Madina fa, ba akwai Yahudawa a Madina ba? Aka zauna a Madina zama lafiya, sai da Yahudu suka fara cin amana tukun. Sannan aka rubuta musu aljala, aka kore su, banishment. To haka wa zai gaya mana wai maganar zama lafiya? Kanon nan tamu, Kano, Kano yau, kaso mai tsoka na kasuwanci a Kano yana hannun waɗanda suke ba mu ba ne. Mun taɓa damuwa? Je ka Sabon Gari. Irin mu ba su ba mu wannan dama a nasu ƙasar ba. So ku je ku gaya musu interface su can, ku je ku gaya musu. Mun buɗe musu ƙofa, har ma mun zama sakar karu a wasu wuraren. Ai ka san 'yan ƙasa ne, ƙasa ɗaya. Kai ba su amince ƙasa ɗayan ba ne a nasu yankin. Ba za su baka shago ba. Sam har yau ɗin nan kuwa. So wani magana interfaith kuke misali? Lakum dinukum waliya din. Addininmu ya karanta da za ka yi ma kowa ya adalci. Kar ka zalunci kowa. Har ma an ce in ɗan abokinka kafiri ne yana bacci, haramun ne ka sa ƙur'ani ka hana shi bacci. To me kuke nema kuma game da wannan? Na'am? Kama kai mai ziyara asibiti ka ce yaya jikinka wane? Annabi ya ziyarci wani yaro ba Yahuda yana kwance. Ya ce ya ka samu jikinka? Annabi ya ce ka musulunta. Yaron sai kalli uban shi. Uban sai ce ati Abul Qasim. Kai ka amsa kiran baban Qasim. Yaron ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ya mutu, annabi ya ce alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Ina gode ma Allah da ya ƙwace shi daga shiga wuta. Mu za ga mana wani suna interfaith da wani turanci busasshe? Tuntuni muke da thakafa irin tawa misali. Shi yasa duk lokacin da aka gayyace mu, mukan je. Lokacin da EFCC fiye da shekara 10 suka gayyace ni a Abuja wataran, da ni da marigayi Dr. Lateef Adegbite da shugaban CAN na Najeriya a lokacin, Onyenka. Na tafi, suka ce wani shiri ne mai suna Fix Nigeria Initiative. A nan Nicon Luxury muka zauna. Mai musulunci zai ce? Kaga ai shugaban CAN ne, ni kuma musulmi ne. Kenan kaga akwai interfaith sitting, amma a wace irin ma'ana? Da ya tashi bayani shi shugaban church a lokacin, bayani zai akan misali corruption addinin shi, ko ya rasa dalilin sai to dan uwana daga musulunci, wannan malamin kila ya ƙara muku haske. Ina ruwanka da ni? Faɗi abin da kake da shi, lakum dinukum waliya din. Na zan wakilci nawa ne. Akwai wannan. Irin wannan ba za ka hana mu yi ba. Duk shekara NUT sukan shirya program a headquarters a Lagos a Abuja, kuma sukan gayyace ni da fastocinsu. Malam, taro ake yi, akwai teachers kiristoci, akwai musulmi, sukan yi abin da suka kira wai solemn year. Ka tabarka na ji. Me ke faruwa ne? Sukan ce malam sai a zo su gayyaci fastocin su dinga ihu suna kaza kaza. Mu rasa malami da zai bayyana bayani nagartacce game da musulunci. Ba wai don na iya ba, ba wai na isa ba, ba ni ma da iyawa. Da ni da wani dan uwa Dr. Khalil Aliyu na GNI suke gayyata mu duk shekara.
Mu je mu baje kolin ga abin da musulunci ya ce, mu yadda saƙon addinin, kawai kama gaban shi. A zama irin wannan ba za ka kore wannan ba, amma a zo maka da wani ainihin wani shiri da wani ƙunshi da aka turo daga can waje da ke da ajanda wanda kun ji manufar, na ga muku a mission ɗinsu. Duk abin da ka koma kan mission ɗinsu, manufarsu addinai su haɗu su kalli duniya yadda take da kuma jagororin duniya ɗin, to su narke su tafi kan abin da ake nufi kenan. Amma a fili ba za gaya maka ba, ka riƙe addininka. Amma yau da gobe da har a halatta maka abin da kira interfaith marriages, aure tsakanin addinai daban-daban. To shikenan, tafiya ta tafiya, sai suka takaita abin akan me? Wato interfaith trialogue. Menene trialogue? Ba fa dialogue ba, trialogue. Kun san tri uku, mono ɗaya, di biyu, tri uku. Ma'ana addinai guda uku: Musulunci, Kiristanci, Yahudi. Shine trialogue, shine ma'ana al'adiyanul Ibrahimiyya. Sai suka ce, ah, to ai in haka ne kuwa, ya za ku yi da addinin India, Hinduism? Ya za ku yi da addinin Buddhism, addinin Buddha, masu ɗaura mayafin nan ja, jagoran shine Dalai Lama a yau misali. Sai suka ce to a daina cewa inter, a dinga ce interreligious. Kaga abun ya canza dan a shigo da waɗancan. To kaga musulmi da can da kai musulmi da Yahudawa da Kirista kake, yanzu ka koma zuwa ga mai bauta ma ainihin saniya, shi ma abokin zaman ka ne kuma kenan. A to addinin Indiyanci mai ake bautawa? Saniya. Har Mahatma Gandhi yana cewa shi fa saniya ta fiye masa uwarsa alfanu, domin saniya kullum tana ba shi nono, uwar shi kuwa nono shekara 2 ta ba shi kawai. Ba gane ba ne? Walwalidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a. Shekara 2 ta yaye ne saniya ko kullum zan samu nonon sha. To daga nan sai suka tashi daga inter, suka koma inter-religious. To kaga abu ya faɗi kenan, ya faɗaɗa. Da kawai Abrahamic yaudara ko ya kuma interfaith trialogue, yanzu kuma me inter-religious dialogue. Dan ka shigo da misali addinin shamanism, Zoroastrianism, Mekadoism, Judaism, Christianity, ga sunan da yawa da masu bautan wuta. Sai suka fahimci, ah, to ai akwai wanda kwata-kwata ba ruwansu da addini. Ana gaya muku misali suwa atheist, ana kiransu Allah diniyun, hum yunkiruna wujud Allah rabbil alamin itlaqan, suka ce Allah ghairu mawjud. Astaghfirullah, astaghfirullah. Har ɗayan su ma ya ce God is dead, obituary. Ai tuntuna ma in yana to ya mutu yanzu, yayi shekaru da yawa ai. Astaghfirullah. Wallahi ba dan ilimi ba ne dan ka ƙara gane sharrin masharranta da ba mu faɗa ba. Sai dai latubayyinunnahu lin-nasi wala taktumuna liyahlika man halaka an bayyana. Ya shikenan. Sai suka ce to shikenan a sake faɗaɗawa a shigo da su suma. Shine suka ce a dinga cewa interbelief. Ai kun gane hikimar, tunda ai belief din shine ai shi dai bai da Allah ba, amma yana da belief, yana da imani duniyan nan ba ta da Ubangiji, ba wani magana Allah. Shi ma come on brother, come on, come on, come on, dan uwa ne, zuwa tafi da kai, anta minna. Kai musulmi ka amince da haka? Kuma sai ka lalace ka shigo da shi tukun a zauna lafiya wai? Kuma yaya za ka yi da faɗin Allah walan tarda ankal yahudu walan nasara, can cikin Bakara da 20, ya za ka yi da ita? Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Wa ya faɗi wannan? Sai da Allah ya ce lan annafyu al-mu'akkad, amma ba zan ce al-mu'abbad ba, ba za su taɓa amincewa da kai ba.
To wace dabara kake da ita? A mu zauna tare da musulmi da kirista, a je a dasa bishiya tare, planting the tree, a je a kai ziyara tare asibiti. Wai ba shi ne abin da ake. Musulunci ya la'anci kirista a ƙur'ani misali, kar ka karanta wannan. A bayan ma Allah la'anci musulmi, kar ka karanta wannan, shi addinin shi misali. Allah ce wal kafiruna humuz zalimun, kafirun azalmai. A'a, irin wannan yana so su zuciyarsu. Kenan sai mutum ya yi munafinci. To wai akan me wai? Wa nake so na farantawa? Waye yi ne? Wa ke da numfashi na? Kallo na na waye? Daga ido, so safarce, tafiya, ci, sha, kwanciya, mutuwa, rayuwa, duk na waye? To ashe bata lokacin ina faranta maka. Kuma Allah ce ba zai yiwu ka faranta musu ba sai ka bi addininsu. To kenan ashe gangara zuwa garami ne. Duk wata hikimar ka a zauna ne lafiya za a zo, kuma za ka iske irin waɗannan idan arnan suka samu lafiya sai su dinga kai musu ziyara. Ka ga masu cin mutuncin musulunci a ƙasar nan, fitattun kafare masu yaƙar addini, sai su kai ma waɗannan da sunan malanta wai sun kai musu ziyara. A to kenan ka koma zuwa ga abin da suke buƙata. To al'umma kuma ta riga ta gane, tun jama'a ta yi karatu, kana sauka daga hanya jama'a za ta gane. Allah kar ka samu bar dahir. Wa iyyakum. Da haka ku bi maganar daki daki, sai aka ce to ya kamata a dinga ce dai inter me? Interbelief. Can sai aka samu suka ce a dai ce interpath. Path hanya, hanyarsa daban, hanyarsa daban. To amma inter a haɗu. Bayan kuma Allah ce lakum dinukum waliya din, kai ka ce a inter a haɗu a tafi tare. Abinda zai haɗa kawai a samu zama lafiya. Shi kuma ya ce Allah babu Allah ma gaba ɗaya. Ya nemi rashin zama lafiya, kuma ka ce a zauna lafiya da shi. Ta ina za a zauna? In tambaye ku mafi haɗarin abu a musulunci, mafi girman zunubi menene? Allah ya ce ba zai yi gafara ba ga wanda ya mutu yana shirka. Ba ka Allah ya faɗa ba? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik faqad iftara ithman azima. An-Nisa aya 48. Haka irinta aya 116. Haka cikin Ma'ida aya 72. To sai kace duk babu komai a tafi. Na ɗauka ko ɗan gida ne musulmi, musulunci in ya zo da shirka sai an masa faɗa. A ƙeda da shi, a ƙaurace mai, saboda ana son shi ne ka koma kan hanyar. To su wanda kake ganin kana so suna ganin sun fi ka thakafa, sun fi ka kuɗi, suna da iyayen gida a waje, suna da ainihin media, suna da komai. Abinda kuke buƙata, money is not your problem. Domin ku ba ta wannan muke nufi ba. Da yake lokacin rufewa ne, kila wannan ya isa ya haskaka hanya ga duk mai neman gaskiya. Saboda akwai interfaith dialogue. Magabata sun yi, Ibn Taymiyyah yayi, Ibn al-Qayyim, ka karanta baitocin Ibn al-Qayyim. Yace a ubadal masihi lana su'alun nuridu jawabahu mimman wa'ahu. Idha mata al-ilahu bi sun'i qaumin amatuhu fama hadha al-ilahu wa hal radiya alladhi fa'aluhu fihi fabushrahum idha nalu ridahu wa hal sakhita alladhi fa'aluhu fihi faqawwatuhum idhan aw had quwahu. Yace ya ku masu bautan Almasihu, muna da tambaya, muna buƙatar amsa ga wanda zai iya, ba kowane jigari-jigari ba. Sai ce inda gaske ne Allahn da ake bauta mai an kashe shi, sai ce anya sun kashe shi, to wani irin Allah ne wannan kuwa? Ɗaya kenan. Sai ce shin Annabi Isan ya yadda da aika-aikan da aka yi na kashe shi? In ya yadda, to wallahi muna taya su murna, sun yi sa'a domin Allah ya yadda da abin da suke. Idan ko ya yi fishi sun fi ƙarfin shi ne, to wani irin Allah ne? Ashe ƙarfinsu ya danna ƙarfin shi. Sai ce an taɓa samun lokacin da samaniya ta wanzu ba ta da Allah abin bauta, tunda an kashe Allah ɗin yana ƙasa an kashe shi, duniya ba ta da ubangiji. Haka ya jiro tambayoyi. To wannan shine inter faith dialogue wanda ke nuna ɗaukakan musulunci. Karka ce da ni a wannan aje wannan gefe, ba a wannan muke nema a wannan zaman ba. Shine ba abin da suke tallata wa mutane. Tamyi'i nuna addini.
Kuma ka nemi hujja wanda zai gamsar da kai a ka rasa, sai kame kame. To mu ji tsoron Allah. Ba addini ke da wayewa irin musulunci. Ai ganin musulunci ya ƙi yadda ya narke ne, sai a shigo ta nan, a fito ta nan, a turo program a gidajen talabijin, a tsara wannan, a ɓata ma yara lokaci ta hanyar wata Vet Niger, ta hanyar ƙwallo, amma sa gasar ƙwallo a watan Ramadan. Wani lokaci ma daidai lokacin sallah ba a yi ba ne? To, daidai lokacin sallah a shigo can a fito da sauransu, saboda an san akwai masu rauni cikinmu za su bi su. Daga nan kuma akwai irin wancan, a fito a ce a yancin mata, yancin addini, a zauna wani kundiyoshi sai dawo za a kafa doka kowa sai ya bi a duniya. To kuma isa da addininmu da thaqafarmu ghair mumkin. Amma cikin hikima za mu bi komai ya tafi daidai cikin hikima. Mecece hikimar? Wani ga yanda Allah ya ce, ga yanda Annabi ya ce. Kai mai cewa kuma da Allah kar a yi zafi, a kai ne kai zafin, kana son abin shedan. Ga dokar Ubangiji, in kana son ka ci moriya ka ce abin da kuka faɗan nan ba dalili ba ne, ga hujja da gyara da gudu sai mu karɓa. Amma ka kasa gamsar da abin da dalili, sannan ka ce an yi zafi, eh kai ma zafin ne ya koro ka, ai kana son abi wani saboda ka yi zafi abi shedan, ba shi kenan ba. To wannan a takaicen takaicewa lakca ce da ya kamata fi haka faɗi. Wannan shine abin da ake ce da shi interfaith da manufar shi, sannan kuma sai interfaith marriages. Daga nan kuma za ka ga jalin za ce a dinga ma'aure tsakanin addini. Kwarai, don suna wannan tambayar, suna ganin in dai ana son a ce a zama ɗaya, to babbar hanyar zama ɗaya ta hanyar aure ne. Kuma manufar akwai abin da suke kira wai unipolar global religious one, a samar da addini ƙwaya ɗaya kawai na duniya. Manufar ne an kama hanya yi. Masu jagoranci kuma kusan su wane ne misali? Da ƙur'ani da musulunci ba Allah ba ne abin shi, da tuntuna an gama da shi. Su daɗinta daga Allah ne, ya fi ƙarfinka, duk ka ƙare yana nan. Shi yasa riƙe addininka da izza, kuma kar ka zama dogmatic. Ka yi ilimi, ka buɗe, a yi debate, a tattauna da kai. Mun sha tattaunawa da abokanai na da yawa kiristoci, kuma mu fahimci juna tun ma kafin a ce wani interfaith ta yi komaji a Najeriya fiye da shekaru kusan 30 da abu. Mun yi na tauna da wani pasto a garin Ikwere Ice a tsohon Rivers. Na ce da shi pasto, gidan shi na je, kuma ya sauke ni muka tattauna. What's wrong? Amma na je masa da izzar musulunci ne. Na ce yanzu kai pastor, na ce pastor, you are more like George Bush than Jesus Christ. Na ce kai kafi kama da George Bush. Ina masa raha. Na ce ba kai kama da Annabi Isa ba. Na ce Isa kuna zana hoton shi da dogon riga. Na ce look at me, da doguwa ne, kai ku kasa coat. Na ce Annabi Isa kuna zana shi da gemu. Na ce ina da gemu. Na ce yi unko, kai kuma fa ba ka da gemu. Saboda haka in Annabi Isa ya zo yau zai fi fahimta ta ne na shi ba kai ba. Na ce kuma kuna zana hoton na Maryam da hijabi, amma 'yan matanku suna yawo tsirara. Maryam in ta za ta fi fahimtar matan musulmi su ne nata. Da irin wannan misalin, a Bible ɗinka an ce a yanke hannun ɓarawo a cikin the Book of Matthew. An ce cin alade haramun ne, amma kuna ci. To wannan shine engagement ɗin da muka ce mu yi da su, su faɗi abin da suke. To ba su da shi ne, babu. To me rage? A zo a zauna lafiya. Zama lafiya gashi nan. Akwai mai son zama lafiya a ƙasar nan irin musulmi? A Taraba suwa suka fi yawa? Musulmi suke da majority, amma sun danne su, suna musu mulki, sun hana musulmi ga wani zama. Taraba kashi 60, wani ya ce ma 70 ne duk musulmi, amma suka yi kutu-kutu suka hana su. Duk kudancin Najeriya babu gwamnan musulmi ɗaya in banda gwamnan Alhaji Isiyaka Adetola na jihar Osun. Ba musulmi a Lagos ne? Babu su ne a Oyo? Babu su a Osun? Babu su a Ogun? Suke da suka fi yawa, amma sun danne su.
Plateau ba musulmi, amma sun hana ma musulmi mukamin mataimakin gwamna. Amma Gombe duka duka Kirista nawa ne, amma ana ba su kujerar mataimakin gwamna ɗin. To wake son a zauna lafiya kenan? Je ka biyu mu sun cika mana biyu ke da ɗan Fodiyo da ko'ina misali. Je ka jami'ar Abraka, je ka Unical. Na gabatar da lecture bara a jami'ar Calabar. Ka je ka dubi adadin musulmi cikin cokali ne. Na yi lecture a jami'ar Benin ita ma kwanaki. Guda nawa muke, amma ka zo to kenan wake son zama lafiya? We are open. Mun buɗe komai. Je ka nan unguwar ainihin Badawa ka gani. Coci-coci musulmi da yawa kusan ana su bacci da dare saboda me? Yawan kaɗe-kaɗen su misali. Kana da wannan auren su? To da haka in kuna magana wai ai da wai zama lafiya, zama lafiya musulmi suke son zama lafiya. Duk ta'addancin nan kakaba musulmi ake yi. In za ku tsaya ku tsaya ku karantar da madarar addini, Allah shi ke da komai, amma sauka daga hanya ba zai yi ba. Kun fahimci bayani na? Kun fahimta? To wannan a taƙaice kenan na baku, inda zan faɗaɗa bayanin da bayani ne mai tsayi, to lokacin rufewa ne ba lokacin bayani sama da haka ba ne. Allah ya samu dace. Baitocin da na rubuta saboda Ramadan ga su. Na sa musu suna wada'an li shahril birri wal khairi wal baraka. In ce Allah sarki wayyo ban kwana da watan nagarta, watan alkhairi. Nace nurahibu bis siyami li shahri khairin nuhajiru fi shaytanan dhalila. Lamiya ce. Atana ad-dayfu shahran lis-siyami nasumu ta'abbudan wa naqumu layla nurattilu fihi tanzil al-kitabi بكل تخشع ركنا حصيلا به تتسابق الخيرات دوما سويئات كذا ليلا طويلا بذلك نبتغي حسن الختام لدى الرحمن كان به كفيلا. أنغانيكو سنتي وقد أزف الرحيل لضيف خير وكان قدومه حقا جميلا يغادرنا قضاء الله ربي رضينا لا نريد به بديلا. أيا رمضان يا رمضان حبي تفارقني فكنت به هزيلا تفارقني وشوق النفس تترى وداء شهر إنفاق وخير وداء كنت للتقوى دليلا وليت الشعر هل أبقى لآم أصوم لدي رمضان سبيلا صلاة الله دوما والصلاة على الهادي الذي عاب الرذيلة. Waɗannan baitoci sun fi shekara kusan 5 da na rubuta su ranar 28 ga Ramadan a birnin New York. Domin akwai ma baitin da na cire saboda bai dace da yanayin ƙasa ba. Domin can sai nake cewa huna fil gharbi abwabul futuni wa ya'ti as-sawmu tahsiman hasila. Nace a nan west, a nan yammacin duniya fitintunu ne ga sunan iri-iri, amma azumi kan zo a matsayin magani. Sai na ga ai ba can ba ne, nan gida ne. Ban ambaci wannan baitin ba. Wannan na faɗai shi saboda bankwana da Ramadan da kuma sallama da watan alkhairi. Yan uwa masu daraja, sai bayanai na godiya na ƙarshe. Godiya ta tabbata ga Allah jalla jalaluhu, mai kowa mai komai, sarkin baiwa. Yayi dare, yayi rana, yayi mutum, yayi aljan, yayi mu musulmi. Muna gode mai da ya ba mu ikon gabatar da wannan tafsiri. Dan abin da muka yi dan jajjagulawa, Allah da ya gyara abin da muke da kuskure, daidai Allah tabbatar da shi. Sannan kuma Allah ya gode muku, godiya ta biyu kenan zuwa ga masu sauraron mu, waɗanda suke na nesa da waɗanda ke nan a gabana. Ina ganin ku ga kunan jama'a babu adadi. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Iyayenmu mata da suke ta aiko saƙonni na alkhairi da gaishe-gaishe, duk muna ji. Addu'o'i da kuke ta comment a Facebook, wallahi da wahala ku yi posting sai ka ga misali cikin ɗan ƙaramin lokaci mutum wajen dubu nawa masu commenting, ɗaruruwa. Malam Allah ya ƙara albarka, har sai ka ce Allah wannan kayanka ne ba nawa ba ne, ni ban ma cancanci wannan karamta ba ya Ubangiji, dan bani da ma aikin.
To wannan godiya muke ga Ubangiji, Allah ya saka muku da alkhairi wanda ba shi da iyaka. Sannan kan na mance ƙwarai da gaske, tashoshi ɗaiɗai 11 ne bana, jiha 11, tashoshi guda 21 aka tura wannan tafsirin bana. Ni dai ban taɓa ganin haka ba. Ga sunayensu, amma duk ba zan karanto su ba. Jihohi ɗaiɗai nawa kuka ce? 11, tashoshi kuma wajen ainihin 21. Banda mu na nan Kano tukun. A Najeriya kenan kawai. Banda na English, kuna gani bana ana cewa Europe, Europe, Europe. Ai gangamin musulmi ne Ahlus sunna da ke Turai, da ke Germany, da ke ainihin Belgium, da ke America a Wisconsin musamman, da kuma wasunsu a United Nation. Akwai wakilinsu ana ce da shi Abdulsalam. Wasun ku kila kuna jin hirar da muke da shi a tafsirin AKTH. Duk su suka haɗu da Italy. Saboda haka ba wa gida ba ne kawai. Waɗanda ke saurare suke kallo sun fi adadin da ke gabana a nan. Wannan ba wani ke aikin nan ba, Allah ke yi. Mu ba mu da komai, miskinai muke, talaka, ba abin da ma muka iya. Allah ne in ya ga dama sai ya aiki da bawan shi mai rauni ƙasashe iri na da ire-iren su misali. Ya taimaka ma addini da irin ku da an ce ku taimaka, ku taimakan ba ku gajiyawa, wannan duk daga Allah ne. To muna godiya ga waɗanda suka ɗauki nauyin turawa. Domin ina zaune ne aka ce ga wani bawan Allah ya keɓe tashoshi 20 da kaza. Na ce kai, kuma ga kunan kuna ta yi. Muna da media team, ga sunan su Shamsuddin cikin matasanmu, su Ibrahim Barista, da haɗin gwiwan shi al'imam Malam Mahmud Al'awwal Akil Zakirai, ga sunan waɗannan matasa su Adam, ga sunan kullum kuna ganin su, da su Sadiq, da irin su Ahmad, kullum ba da riba rana. To me za ka yi? Aiki ne wanda Allah ne kawai ke haɗa ka da tsayayyu akan yi ma Allah aiki. An gane? To muna godiya ga waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirin nan, musamman FRCN Kaduna, don ba za mu ce da su ba, domin su ne fiye da shekara 20 suke wannan aiki. Tashoshinmu na gida nan, kila na faɗe su babu laifi, irin su Express, irin su Freedom, irin su Vision da Guarantee, gane da sauransu, da na English ɗin misali. Wannan aiki ne na Allah, ba na kowa ba ne, da su Sunna TV da sauransu misali. Godiya ta gaba, dole mu gode ma 'yan uwa, musamman Muhammadu Thani Shu'aib Alaram mai jan baki, shi ma yake ta wannan fafutuka ba dare ba rana. Allah ya saka da alkhairi. Har godiya zan yi ga 'yan uwanmu da suka ɗauki ne ko da dai tafsirin mata ne. So nan mun zauna mun yi wannan godiyan a wurin, sun iya iyawansu, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka ainihin alarramu masu jan musallar dare tare da wannan shi kuma lokacinsa daban, amma duk alkhairi ne, Allah ya saka ma kowa da alkhairinsa. Waɗanda ke kawo ruwan sha ga sunan da yawa a cikin wannan wata ɗayansu ma Allah ya karɓi ran shi, da masu aiko da dabino, wasu wallahi ba mu ma san su ba, da abin da gwamnati ta yi local government na ba mutane abinci na shan ruwa, wannan abin yabawa ne, Allah ya saka muku da alkhairi, ya tsarkake siyasar ku, ya muku jagoranci a shugabanci, ya sa ku ƙara yi sama da haka. Abubuwa ne da yawa. AKTH shi shugaban asibiti Professor Sheshe, sai godiya, domin shi ƙoƙarin ba da masallaci da kuma kulawa, ya zo kuma a yi tafsirin da shi, wannan sai godiya. Da 'yan uwa da yawa waɗanda wasu za su turo ma saƙo ne su same ni daga wasu jihohi, ku je ku samu malam ku gaida mana shi. Tsakanin da su ne wannan personal misali, wasu su gwamnoni ne daga waje misali, baka bukaci cewa su yaba ba, Allah ne ke kai aiki ba kai ba ne. Abinda ake buƙata, tsaya ka roƙi Allah ya tsarkake zuciyarka kawai. Kar ka taɓa kallon wani makhaluki, ba abinda makhaluki zai iya, miskini ne ɗan miskine kawai, kamar da kai ma haka kake misali. Sannan ba zan yi tuya in mance da albasa ba, iyayen da suka haife mu kullun sukan dake mu, tashi ka je makaranta, kai suke har a ɓoye mu ɓuya mu ƙi zuwa makarantar. Sai na tuna waƙar Aliyu Na Mangi Zaria, ya ce babana yakan ce da ni, sai ya ce mani kai karatu Ko da baka ganin rubutu, in kana yi ka wadatu. Aliyu Na Mangi Zaria ya ce tun ina yaro makaho, uba na tashi ka je makaranta, ka yi karatu, za ga inda Allah zai ɗaga ka. Ina kira ga matasa, ku tashi neman ilimi, ba da neman a ce kun iya ba, ba don a sani ba. Ku ba Allah zuciyar, za ku ga inda Allah zai muku kuma. Kar ku yi wasa da lokacinku, matasa. Ku ci amfanin lokaci, tsufa na zuwa. Ku ci amfanin lafiya, cuta na zuwa. Ku ci amfanin faraga, shagulgula na zuwa. Ku ci amfanin wadata, talauci na zuwa. Ku ci amfanin rayuwa, mutuwa na zuwa. Wa iyyakum, ku tashi ku nemi sana'a, ku girmama iyaye, ku mutunta su, ku tuna falalarsu a kanku, ku san girman manyanku a unguwarku. Ku nemi ƙur'ani, ku nemi hadisi, ku koyi arabiya, sannan ku yi boko, ku dage, ku samu combination, ku zama tsuntsaye masu fiffike biyu. Duk inda kuka shiga a duniya, ku zama ambasadojin addinin musulunci, ku zama wakilan Annabi Muhammadu. Haka 'yan matanmu, ku riƙe hijabinku, ku riƙe mutuncinku, kar ku taɓa yadda wani ya wasa da ƙuruciyarku da lokacinku. Ku kare kanku. Iyaye, ku sa ido kan mutuncin 'ya'yanku. Ku kiyaye, kwanakinmu ba su da yawa, tafiya ta tunkaro, duk za mu koma ga Allah. Saboda ku san da waɗannan abubuwa saboda munasaba ta alkhairi irin wannan. Ramadan da ya tafi, yau kana magana 28, me zai rage? Cikin jerin da nake yi na ambata, ai ban ƙare ba. Malamanmu da muke da su a wannan birni na Kano da duk inda suke, da suka ba da lokacinsu da komai nasu da lokacinsu, suka shayar da al'umma ilimin Ƙur'ani a wannan kwanaki da yawa, Allah kai musu albarka. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka tsare su daga sharrin duk makiya da munafukai da ma'abota sharri, ya Allah. Ka yi mu ƴaƴansu tarbiyya, ka kula da bayansu in sun koma ga Allah. Majalisar mu ta agaji ta Masjidin Sahaba, kaji wasu dakarun kuma. Waɗannan matasa ne tsayayyu, ba dare ba rana, su ne kullum ke zuwa su ɗauko ainihin makarantanmu. Kai tarewa ma suka yi a wannan gidan namu na ce ku tare a nan, tarewa suka yi da sauran da komai suka haƙura. Wannan kaga niyya ce mai kyau. Haka ya kamata matashi ka ba Allah lokacinka, sai ka ga Allah ya mutunta ka. In ka ga tsohon banza, dacen yaron banza ne. To da kan agaji, Allah ya agaza muku. Yan agaji, Allah ya agaza mana gaba ɗaya. Muna ƙara jaddada godiya ga matasa na media team ɗinmu, dukkaninku ba wanda za mu bari wajen gode mu. Matan da ke aiko da abinci kamar da na faɗa da kulawa. Waɗannan su ne bayanai na. Gaba ta kusan ƙarshe kuma. Na'am? Na'am? Eh, ƙwarai da gaske. Sannan 'yan uwanmu makwabta waɗanda suke su ne masu ɗaukan nauyin wannan karatu. Saboda idan ka zo unguwa, ai akwai 'yan unguwan ai. Su ne host. Allah ya musu albarka. Allah ya saka musu. Saboda ainihin haɗin kansu da suka bayar, da taimako da suka yi, da sakin fuska da suka yi. Wannan muhimmin lamari ne. Muna fata Allah ya saka mu kowa, da wanda ya ba da guduma, da wanda yake so ya bayar, Allah ya bashi iko ba. Duk Allah ya tara mu akan ladan, mazanmu da matanmu. Daga ƙarshe, kar mu mance da ƙasar mu Najeriya, uwa maba da mama. Babbar ƙasa tana fuskantar zaɓe. Babbar ƙasar Shehu Ɗan Fodiyo. Kun tuna waƙar ko? Najeriya kin wuce wasa ko? In ji wani mawaƙi. To muna fata Allah ya kare mana ita. Barazanar tsaro Allah ya ajiye mana. Tashin hankali Allah ya mana magani. Zub da jini ba gaira ba dalili Allah ya mana maganinsa. Ya Allah ka sa zaɓen da za a yi baɗi a yi salin alin. Kuma ka ba mu shugaba nagartacce ba azzalimi ba. Idan ka ba da jagoranci, Allah ka riƙe hannunsu zuwa ga yin daidai. Kuma sannan ku riƙe ƙuri'unku da kyau. Ku je ku kiyaye, saboda idan lokacin kaɗawa idan ya yi, ku fito aje a kaɗa. Ina gani bayanan kenan a taƙaice, amma da yake ga dattijo gangaren Malam Jibril unguwa uku, shi ma daga cikin ƙusoshin wannan masallacin ne. Tun tafiyar farko, kun gani, fiye da shekaru nawa, 50 da Ƙur'ani a ƙwaƙwalwa, a zuci, ana bugawa kuma.
Ana yi kwankwasa za ka ji ƙur'ani na sauka kamar ruwan sama daga sama. Saboda haka ka yi mana bayanai ga matasa. Na'am? Eh, yawa, kai mana bayani a ramma saboda matasa su kalli abin koyi, saboda da na gaba kuma matasa mu makaranta ƙur'ani ku zamanto irin haka. Ba zan karmance da wani abu kuma, wani shiri da muka yi kwanan nan na a can makarantar ta wato ainihin Darul Faraj, muka tsara ma yara daura. Aina sanar cewa za mu yi daura a wannan wata, kuma ga abin da mu yara su haddace. Ga Malam Sanusi da sauran yara matasa guda biyu, na sa Aminu Ladan ya zama jagoran abun. Wallahi abin mamaki, wani abin da suka haddace ne har suka ja sallar asham wannan karon, sallar tahajjudi. Kuma cikin ƙasa da 'yan kwanakin ne haddan yaran ta zauna gangan misali. Ta wani abun alkhairi ne da ya kamata muna kira a dinga irin wannan duk lokacin Ramadan ya zo, ku keɓe yara ku hana su yawo watan nan guda kawai su dinga kwasan Ƙur'ani, za ku sha mamaki natija. Allah ya samu dace. Aran Jibril, bismillah.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum salam.
Wata rana waɗansu yara 'yan makarantar science suka zo wajen shi Malam Muhammad bin Usman, abin da yake cewa ku daina wannan saɓani da ke tsakanin ku, ni ina so ku je ku yi karatu ku same ni ko ba ku ce. Kuma yanzu ya yi bayanai masu kama da wannan, ya amfani da lokacin ya lissafo abubuwan guda biyar kafin kowanne ya zo. Wannan shi ne kalmar Hausawa, idan kunne ya ji, zuciya ta ƙudurce, gaba ta aikata, jiki zai tsira. Kuma yana ta cewa ku yana ganin ku, domin kuma muna ganin sa, muna kuma jin sa, ko dai a rediyo ko a talabishin, mu ma in muna tare da shi wurin karatun da ya ba mu zo ba shi yau. Cikin addu'arsa bai sa da mu ba, amma yanzu ma Allah sa da mu a cikin. Dan kan da ne ɓata maganganun da yi, iyakacin abin da zan faɗa kenan. Allahumma aslih lana dinana alladhi ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashina, wa aslih lana aqibatana allati fiha ma'adina, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Assalamu.
To kafin mu rufe, akwai wata ɗaliba ce cikin ɗalibai na a nan, wallahi an mata aiki kusan ko na huɗu kenan, tana cikin hali na rashin jin daɗi, ta roƙi don Allah mu sa ta addu'a. To kuma ba ta yi roƙon ba, ai haƙi ne, cikin makwabtan masallaci ne, ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Ita kenan da ma ta faɗa. To akwai da yawa wanda ba su ma faɗi ba yi. To Allah ta'ala ba mu lafiya gaba ɗaya, Allah ya samu dace. Yanzu za a tashi, amma kuma kun katse ko?